Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, matar ɗan ƙauye, kashi na biyu. Ganin tana nuku-nuku ya sa ya tura ta da fushi ya ce mata, "To na gode, je ki gida tunda ban isa ba." Ta san fushi amma guje ta gida abinta. Shi ko ya juya ya tafi yana murmushi ya ce a ransa, Zainabin ahli Gadanga ba dai kunya ba. Sati guda da yin haka shiru shiru Zainabu bata sa Gadanga a idonta ba. Jikinta ya gama bata tabbas fushi yake da ita akan ya ce ta masa abu ta kasa yi. To ai kasawa ta saboda tana jin nauyinsa kuma tana gudun bakin mutane kada a ganta ta ji kunya. Sai ta ce ina ma ta masa kawai ta huta da rashin Aliyu ta ba ƙaramin gashin kuma ba ne ya gunta. Ta je unguwar gidan su kawarta Atika amma bata samu ganin Aliyun ba. Ta san yana son ta. Kawai muskilancinsa ya fi gaban komi, yana kuma basarwa ne dan ya san shi din mai kyau ne kuma wanda ya kai a soshin. Tun asalin mafarin soyayyar su ba shi ya ce yana son ta ba, ita ta fara kamuwa da son sa. Ali Gadanga bai taɓa furta yana son wata ɗiya mace a ƙauyen ba. Ita ma an sha gwagwarmaya kafin ya amsa ta yin soyayyarta. A dalilin abokinsa Sunusi yayin ƙawarta da ya kai komo a lamarin na yadda Zainabin ta shiga a kansa ta kuma abin tausayi. Ɓaci ba sha duwa kansa. Da yake kuma Zainabin mai kyau ce da kuma biyayya, sai ta rinjaye shi da suka hada a ranar farko ya karɓi tayinta. Tabbas a yanda take son Aliyu za ta iya jure komai don ta ga ta same shi. A ranar kwana na 10 da ta yi na rabanta da ganin Aliyu, ta wanke kafafunta ta yi ƙarfin halin nufar gidan innarsa kawai, tunda ta san da soyayyar su gara ta je ta gaya mata ko ta saka baki a huce fushin da ake da ita. A hanyar ta ta zuwa gidan suka dangar ne ta ga wani ɗan nacin saurayi da yake liƙe mata, tana nuna masa ƙiyayya ba dan ita kuma tana nuna masa ƙiyayya saboda mugun halinsa. Ba dan unguwar ba ne, amma yakan shigo ta jefi jefi shi da abokansa, unguwanninsu suna maƙwabtaka da juna ne, sunansa Amadi. Ganin sai sa ta haɗe ranta ta ƙara sauri don ta wuce shi, amma ina sai da ya cin mata. Ya sha gabanta ta kauce ya fi sau uku, tamkar ta saka hannu aka teku ka gani yadda ake kallon su. Ita ba komai take jin takaicinsa ba, mummuna ne shi, gashi baki gajere da shi, kuma kowa ya san yana ɗan taɓa shaye-shaye da dabanci. Da shamar ta tsaya cak, ba ta da niyyar magana ma sai kai da ta juyar gefe ranta ɓaci. Ya murmushi yana shafa ɗan munafikin gemun da ya tsayar kamar na bansuru. "Yan mata, ba magana ne?" "Haba Zainabu mai tagwayen suna, kin san ina son ki kamar in mutu, amma kike basarwa. Ya kike so na yi? Ko so kike son ki kar ni?" Ba ta yi magana ba dai, ko kallo bai ishe ta ba. Ya ci gaba, "Gaskiya yau bani barin ki sai kin gaya min da bakin ki matsayina." Da nuna shi da yatsa, "Ba ni guri na wuce ko ka ga rashin mutunci." Ya shige da dariya ce, "Hakan nake so ai, ko me zaki ban matsa wallahi har sai kin gaya min kina sona, ko kuma ki dariya in ga hakoranki, ko kuma ko kwana za mu ya tsaye a nan ba zan matsa miki ba. In ko baki min ɗaya a cikin su ba, to wallahi zan rungume ki a gaban jama'a." Gaban ta ya faɗi, yau ta shiga uku, gashi alayin suka dangane, ya kenan za ta yi ta tsira? Ba ta da amsa, ba kuma ta da zaɓi, sai na ta yi dabara kawai ta zaɓi ɗaya don ya bar ta ta wuce kawai. Take cikin kisa ta dabara ta hau yaƙe tana cewa, "Ina son ka mana Amadi, yamma za a yi naƙiƙa kai wa Allah ni dai ka bani hanya, sauri nake a kenan akai." Jin ta faranta masa rai da waɗannan kalamai yasa ya bata hanya ta wuce da sauri yana dariya shi ma. "To to to, nagode, na ji daɗi kuma masoyiya, jiki a kinki, zan zo zan ce gida." Aiko da sauri ta wuce shi tana godiya ga Allah da bai bata kunya ba. Tabɗi jan Allah sarki Zainabu abu mai tagwayen suna, ko kun san tausayi ta bani na ganin yadda na hango Ali Gadanga a can ƙarshen layin su yana hango komai daga nesa. Zuwansa kenan gurin idon sa ya nuna masa Zainabin sa na yi wani fara'a suna taɗi cikin nishaɗi, wato hira ta daɗi kenan. Shedan ya ta masa kiɗa da zuga a kunne, abin da ya raya kenan shi kam. Wato tun kafin ma ya bar ƙauyen ta canza shi, lalle mata sai ya bar su, ashe yaudararsa take, tabbas yau zai yi maganinta kafin ya je ga ɗan iskan nata. A fusace ya koma cikin gidan, inna tana tsakar gida tana tankaɗe sai ganin dawowar Gadanga ta cikin yanayin ɓacin rai. "To fa, wa kuma ya taɓo Ali mazan fama Ali Gadanga usar yaƙi? Me ya faru Gadanga?" Ta tambaye shi. Bai bata amsa ba sai ya wuce ta kawai ya shige ɗakinsa. Da miƙe tsaye ta bar tankaɗen don ta san ba ƙalau ba. Dai tsaye tana jiran in ta gan shi ya fito da makami, to tabbas wani ya taɓo mata shine a waje. Faɗa ne zai tashi kenan. Ai ko dai ba za ta bari ba, za ta ƙwace in ya fito da shi. Sallamar da Zainabu ta ne ya dawo da hankalin tagunta, ta amsa mata tana mata lale marhaban. Suna cikin gaisawar sai jin ta Gadanga ya fito da wayar wuta ya hau dukan Zainabu. Zainabu ta hau ihu tana neman ceto. Ina ta rikice tana ƙoƙarin yin ceto ana hada da ita. Da ƙyar ta finciko Zainabu ta kai ta ɗakin ta tana cewa, "Yau na shiga uku da mugun yaro zai kashe yar mutane." Ta kai ta ɗakin ta tana rarrashin ta, "Ki yi shiru kada makwabta su ji su shigo tsegumi. Me kika yi masa ne abu?" Ita dai Zainabu ba bakin magana, kuka kawai take tana faman murza jikinta tunda bata san me ta yi ba balle ta bawa inna amsa. Inna ta da tsakar gida ta tadda shi yana faman huce yana buga kafa a ƙasa. Ta karɓe bulalar da hau tambayarsa, "Ka nutsu Gadanga, ka gaya min me yar gidan taka taimaka?" Yi mata banza. Da ya ga za ta yi masa kuka tuni ya dawo hankalinsa dan baya son tashin hankalin inna, yana matuƙar mugun santa, baya son ranta ya ɓaci balle ganin hawayenta yana sa shi a wani hali. Ta zaunar da shi ta ce, "Me ya haɗa ku haka Gadanga?" Ya yi tagumi da hannu bibbi ya ce, "Ina kin fi kwa sanin halina, ba na son raini, ba na son yaudara, ba kuma na son ƙarya ko?" Da gyaɗa kanta, "Na sani Gadanga." "To abuna ta aikata min su."
Dole ne kuma ta karɓi hukunci daidai da abin da ta yi. Na ganta yanzu ne tana zance da ita da Amadi dan gidan mahauta, suna zance suna nishaɗi, alhalin dama ta yi min laifi, shine ta zo layin mu tana zance dan ta sake kuntata min kenan. To wallahi bata isa ba, zan kuma yi maganin sa shi ma. Kafin ina ta yi magana sai ga Zainabu ta fito daga ɗakin tana zub da hawaye, jikinta sanye ta fito ta tawo hankali ta wuce ina ta je gabansa ta durƙusa cikin murya kuka ta ce da shi, ka yi haƙuri ka gafarce ni, wallahi ban da ni yaudarar ka ko kusa, ba na son Amadu, shi yake bibiya ta yana takura min sosai, na tsani maganinsa, yanzu ma shi ya taran hanya, wai ba zan wuce ba har sai na ce ina son sa, ko in saki rai in yi dariya kana ya banko in wuce, wallahi ba da san rai ne dariya ba, dan baya da zan yi ne, ba zan sake ba. Abin tausayi tana magana tamkar a gaban babanta take. Inna kanta ta ji tausayinta, ta janyo ta jikinta tana goge mata hawaye. To ka ji fa yanda akai sarkin yan fushi da zuciya, ka daina yanke hukunci da wuri, kada ka je wata ranka kashe aurenka ko ka kashe yar mutane. Inna ta ce tare da duban Zainabu, ki yi haƙuri kin ji, abu ba zai saki ba, kada ki faɗa a gida, shi ma yana son ki, tsananin kishin ki ya ce hakan, kin fahimta? Zainabu ta gida kanta kawai tare da miƙewa ta waje tana share kwalla. Ita dai fatan ta Allah ya sa yarda da ita, ya fahimci ba son Amadi ne a ranta ba, san ba kukan dukan da ya mata take ba, ganin ransa ya ɓaci ne. Ita bata ji zafin dukan ba ma, da zai kwana yana dukan ta ma ba komai a gunta. Ganin da ta yi masa a yanzu ya kwantar mata da hankali. A gobe za ta dawo don ta sake bashi haƙuri don ita ce da laifi. Ina ta masa faɗa don bata ji daɗin wannan hukuncin da ya yanke ba, sai dai bata haƙuri ce ba zai kuma ba. Ta ce to na ji, amma ka je an jima ka bata haƙuri, yarinya nan tana son ka ga danga. Ya gida kansa ya ce na ji, zan je ina. Sai daga baya ji ba daɗi a ransa da ya sani ya hauyi yana tausayin Zainabinsa, tabbas zai je ban haƙurin, amma fa Amadi zai gane kuransa sai ya huce a kansa. Dama akwai jiƙaƙƙiyar gaba tun da to gashi kuma ya tsokano tsoliyar dodo. To magaribar fari Alaga Danga ya hau shirin zuwa zance gun Zainabu domin ya tanadi kalamai daɗaɗa na ban haƙuri. Ya ɗauro alwalarsa ya zura kayansa. Wata shadda ya saka tsanwa ɗinkin har ƙasa. Sawa na biyu kenan yau tun da ya saka a ranar ɗaurin auren babban yaron sa wurin. Ya fito yana ɓalla botar ɗin gaban rigar. Ina ta fito da turare ɗan ɗore a hannunta a ƙaramar kwalba tana faɗin ga ta agu da maro a cewa abu da ƙamshi. Ya karɓa yana shafa yana murmushi ya ce wato ma ina ko kishi baki, lalle kin daina sona. Ta kama baki ta ce ni na isa in daina son mijin fari, kawai dai bayan da zan yi ne tun da bi ko za a je. Bai ƙara magana bai fice yana mata sallama. Ita kuwa da kirari ta bi shi kamar yadda ta saba masa. Cau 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 na Zainabu mai komai dozin. Ali ga danga sha gwagwarmaya, Ali jan zaki, Ali ga danga kusar yaƙi. Sun buga sun barka jikan inna. Har ya fice daga zauren gidan yana jiyo ta. Ransa fariƙal, wani farin ciki yake ji na shigarsa. To kamar kullum yadda ta saba biyo ɗan ake yau ma hakan tai. Ya yi mamakin hakan don yin tsammanin ko fushi take da shi sai an je aji kana a fito. Amma ba kamar kullum ba yanayin ta ɗin, dan yau a sanye ta fito tana tako a hankali kamar kazar da kwai fashewa a ciki. Kanta a ƙasa ta gaida shi. Ya amsa da sakin fuska. Abuna ya kira ta yana kallon fuskar ta. Ta ɗago a hankali ta kalle shi ta amsa murya can ƙasa. Na san ban kyauta miki ba. Ki yi haƙuri, na yi miki hukunci akan rashin sani. Ki yafe ni, san ki ne ya ji haka. A hankali ta furta, ba komai, na yafe maka, Allah ya kiyaye gaba. Har ransa ya ji daɗin lafazanta, ƙaunarta ta ƙaru fiye da da. Dafa sai sa'ar mace mai yafiya da haƙuri. Na gode, Allah ya bar mu tare. Ta ce amin. Ji ta kamar ta je ta rungume shi amma tana jin kunya, kuma tana gudun wani ya zuciya ta lungun nasu ya ganta. A ce ta tafka abin kunya don har tsufanta ta kaɗe da wannan abin in har ta aikata. Amma jira kawai take ta ji ya ce ta sumbace shi, tabbas yau ba za ta ki ba dan za ta so hakan. Ta yi kewarsa sosai. Sai ji ta ya ce mata zan tafi abu, ki kula da kanki, ki kuma kama kanki, ina son ki. Kafin ta ce wani abin har ya juya ya tafi. Ta bi shi da kallo tana jin wani abu a ranta a kansa. Matsalar ta ɗaya da Aliyunta bai iya daɗewa a zance ba. Da zarar ya faɗi abin da ya kawo shi zai tafi, ko da ita bata gama ba. To me sa hakan? Ta share hawaye a kwancinta tana son Aliyu, sai fatan Allah ya mallaka mata shi a matsayin miji. Ranar wata Lahadi Ali Garangai tashi da ciwon kai bai fita farauta ba, don ranar ba sa fashin fita, amma ba yanda ya iya don kan ya matsa masa yaransa ne suka fita ranar. Ina ta sa shi gaba tana masa sannu. Sai jin shigowar Alhaji da iya zurin suka yi kwatsam da fara ta tare su ta ba su wurin zama. Alhaji cikin damuwa ya tambayi ina me ke damun Aliyu haka, ya gan shi kwanciya dafa kai. Ina ta ce wallahi tun safe yake fama da ciwon kai. Ya sha magani? Ciwon Alhajin. Ya sha Panadol, in ji innar. Iya Zulai ta ce to ko jiƙo zan sa na madi yayo masa. Inna Kullu ta ce kayya aiko an kafa sha yake ba sam gadan gaba ya da jike-jike ba. Sai ya ce wasu na lalata hanji da hanta da su koda. Alhaji ya ce da gaskiyarsa, tunda da ya sha maganin zai sake shi da yardar Allah, bari na kama masa kan. Nan Alhajin ya kama kan Ali Gadanga yana tofa masa addu'o'i. Bacci ne ya ɗauki Gadangan, bai san tafiyar su Alhajin ba. Ya dai ji kafin ya rufe idonsa sama sama Alhajin na faɗa inna ya zo su tafi birni da shi, amma tunda bai da lafiya zai da rana ita yau su wuce din. Sai asuba ya farka kuma cikin ikon Allah ya ji shi sakayo dan kan ya saki, Allah ya yi masa.
Sai da gabatar da salloli har wanda ake bin sakana ya fito ya gaida inna. Nan ta hau tambayar sa, jiki ya ce da sauƙi. Ta ce da shi Lahadi Alhaji zai dawo ku tafi, ya bar sallahu kan cewar ka zauna cikin shiri, ya bar kuɗi ya ce in sai kayan abinci don in ka tafi wata 2 za ka yi kafin ka dawo. Ga dangai jinjina ka ya ce to Allah ya nuna mana lokacin. Inna ta ce amin. Ta bi shi da kallo ya fita ya koma ɗakinsa. Ta ga yanayinsa ya canza, jikinsa ya sanyi, tabbas ita ma natan ya sanyin jan har yau saura kwana 6 ga danga ya tafi birni ya barta. Lallai za ta kewarsa. Tun dare ta kwana da tararraban abin dan dai ba yanda za ta yi ne. Addu'a kawai take Allah ya sa hakan shine mafi alkhairinsa. Za ta ƙarfafa masa gwiwa ne kawai don kar ya sare, don ko in har ta nuna damuwa to zai iya fasa tafiyar. A cikin 'yan kwanakin da ya rage wa Gadanga ya tafi birni duk ya koma wani iri, baya taɓuka komai, ko fita farauta ya daina, kullum yana gida. In ka gan shi sukuku da shi kamar wanda ke cikin rashin lafiya. A kullum kuma sai ya je gurin Zainabinsa, wata shakuwa ce kuma ta sake shiga tsakaninsu, soyayya ta ƙaru. Ya rage mata muskilancin nan nasa da jin ƙai, ga isa kamar ɗan sarki, yakan kuma daɗe a tare da ita suna hirarsu yanzu. Hankalin Zainabu a kwance dan bai gaya mata tafiyar tasu ba, kawai dai ta ga canji na wasu abubuwa. Sai ana gobe zai tafi ranar Asabar ya zo mata da maganar, hankalinta ya matuƙar tashi, ta kasa dannewa ta hau kuka. Sai a lokacin ya ci tafiyar ta fita a ransa. Ba dan inna da take nuna tana so da tabbas zai iya fasa ta saboda ganin yadda abinsa ta rikice masa. Ya janyo ta jikinsa yana rarrashi. Haba abuna, ki shiru da Allah. Ki san yadda nake jin kukan nan naki kuwa? To wallahi har cikin raina. Ba dan na so zan tafi ba, saboda ina ta matsa ne kuma ban san ko alkhairi ne ke kira na ba. In kuma ba ka so na tafi to sai yin hakurin fasa kawai. Ta ɗago kai da sauri ta kalle shi, ya haɗa kansa da sauri ya kuma ɗaga mata gira ce, ware kuwa in har zaki shiga wani hali saboda rashi na, gara na zauna, amma ki sani ba zan taɓa yin aure ba har sai na samu aikin yi. Cikin kasalalliyar murya ta ce, na amince, ka je kawai, Allah ya taimaka. Yi murmushi ya ce, da gaske har ranki? Da gyaɗa kai kawai ya ce, in kina so na yarda sai kin yi dariya kin saki ranki. Dai dariyar ko tana faɗin, da gaske fa nake Aliyu, zan haƙura, amma dai ba za ka daɗe ba ko? Ya ce, bana jin zan iya fin wata. Ta zaro ido, har wata za ka yi ashe? Yi dariya ce, eh mana, in kuma na ji gidan bai min ba to sati 2 kawai zan iya dawo abina. Ta ringa dariya kawai. Shi ko kallonta kawai yake yana jin daɗi a ransa, yau ya ga ta ƙara masa kyau ainin. Zainabu mai kyau ce, ga shirya da ta ƙara mata kyan. In ba dan tana bata fuska da fente-fenten jan baki da gazal ba, da za ta yi simple makeup da kanta, tabbas da sai ta rikita maza. A ranar ya daɗe a gun masoyarsa suna shan hira ana raha kamar kar su rabu. Da safiyar Lahadi kuwa ya gama shirinsa tsab yana tunanin abinsa ya ji sallamarta. Bai tsammanin za ta zo ba dan bai ce ta zo din ba. A tsakar gida ina ta tarbe ta, ta bata gurin zama ta zauna suka gaisa. Suna cikin hira Ali ya fito daga cikin ɗakin. Ya sha wani boil yadi da zarce ya ƙura gayo, amma kana ganin saka gaba ƙauye sak. Yana gyara hula yana kallon Abu ta gefe. Ta rinƙwafa tana daga zaunen ta gaida shi. Ya amsa yana cewa, ina su gwaggo, suna nan kalau? Ta ce lafiya kalau, sun ce ma suna maka fatan alkhairi, Allah ya kiyaye. Ya ce amin. Ina ta ce, ga danga, kada ka mance da nasihata, ka riƙe da kyau fa. Shi birni daban yake ba irin karkara ba, sai ka kiyaye. A saka haƙuri a rai, a rage zafin zuciya, a kuma kula don Allah. Ya yi murmushi ya ce, na ji, zan kula insha Allah. Suna cikin taɗi suka jiyo durin motar Alhaji ya iso. A tare gaban su ya faɗi da inna da Zainabu. Shi ko ido ya limshe yana karanto addu'a a ransa. Ya buɗe idonsa ya zuba su akan fuskar Zainabu. Ya ga yadda fuskarta ta canza. Inna ta hau faɗin, tashi ka je ku gaisa, ba sai ka sa ya shigo ba. Ya ce to inna. Alhaji ya ji daɗin ganin Aliyu a shirye suka gaisa, iya zala yana tsokanarsa. Saura in ka je birnin daɗi ya sa ka ƙida mana ko ka yo mana kishiya. Shi dai dariya yake mata kawai. Alhaji ya cika soyin na da mutan unguwa da abin alherin da ya saba. Ya tada mota suka tafi, Alaga dangana gaba ya nutsu yana kallon hanya. Ita ko Zainabu har waje ta rako su, tana kallon motar sa har kulewarta. Daga hannu take tana share hawaye, abin tausayi. To ko da suka isa cikin ƙwaryar Kano, kalle kalle kawai rangayi na yanda benaye da manyan gidaje masu gate da fulawoyi suka yawaita, sai abin ya bashi shawa. Ya ringa jin nishaɗi, jikinsa ya mace, yana jin waƙar Laraba na tashi a motar. Ya lamshe idanunsa yana tuno fuskar Zainabu. Shi ko Alhaji ya yi zaton ma bacci ga dangan ke yi. A cikin unguwar NNDC quarters gidan Alhajin yake, a ƙofar ma keken gidan yayi fakin. Mai gadin sai wanga gate, Alhaji ya shigar da motarsa wanda ake fakin kusa da wasu manyan motoci masu kyau. Gadanga ya sha mamakin ganin wata budurwa matashiya ta fito a guje da ƙananan kaya a jikinta, ta rungume Alhaji tana faɗin, "Oyoyo my daddy, ina granny, ya ka barauta?" Alhaji ya fara yana faɗin, "Mun bata lafiya, ta ce a gaida ki tunda kin izuwa inda take." Ta zubar baki cikin shagwaɓa tana faɗin, "Ni ko mai zai kai ni wannan ƙazamin ƙauyen? Haba, Allah ya kiyaye daddy, ita in ta damu ta zo ta ganin ma." Wani haushin ta Gadanga ya ji na jin farashinta. Lallai wannan yarinya yar rainin wayo ce, ƙauyen nasu ne ƙazami. Lallai ta ci darajar mahaifinta da ya koya mata hankali a yau. Alhaji ya sha ya ce, "Khalisat, baki ga bako ba? Ki gaida shi, anan zai zauna fa." Wani mugun kallo ta buga danga da shi, sai da ta ɗau mintuna kana ta ce masa, "Hai, ya kake?" Ya haɗa rai bai ce mata ko kan zulba.
Ya harɗe hannayen ƙirji yana kallon ta. Daɗi ya ƙwala wa Mamuda mai baiwa shuka ruwa kira. Da gudu Mamuda ya iso gun yana masa sane da zuwa. Alhaji ya ce, "Mamuda, ga bako nan, dan dan uwana ne, daga yau ya zama dan gidan nan. Ka share ɗakin kusa da naka da kyau, nan zai zauna. Ga kayansa can a boot, ka ɗauko ka kai masa ɗakin." "To, an gama, Alhaji." Ya duba Gadanga ya ce, "Mu je ciki ka gaida Hajiyar Khalisat." Suka shige ciki, ya rufa musu baya yana kallon yadda yarinya ke kararraya kamar ta kare a jikin daɗin nata. Da alama da yarinya na bata da tarbiyya, kuma zan gyara mata zama, Gadanga ya ce a ransa. Zaman gidan Alhaji yawa Gadanga daɗi. Da ganin yadda Alhaji ke bashi kulawa, ga kuma Hajiya Laila na girmama shi da mutunta shi kamar yadda shi ma yake girmama ta. Tun a ranar da ya iso gidan Alhaji, da Alhaji ya sada shi da Hajiyar, jinin su ya haɗu, ya ji matar ta burge shi. Baya ma da Alhaji ya bata amanarsa, ta kuma ce ta karɓa, za kuma ta riƙe bisa amana da gaskiya tamkar ɗan cikinta. Ya kuma fara gani da idonsa, domin a kullum sai ta fito ta ga lafiyarsa har ɗaki. Kula da take bashi ba garama bace. Sannan ta aiko masa da abinci mai kyau da lafiya. Musamman ta gaya mai aikin ta Dije kan cewa ta bambance abincinsa da na 'yan aikin gida da na mai gadi, don shi ɗan masu gida ne. Ta kuma gargaɗe ta akan ta ringa kula da lokacin cin abincinsa, kada ta ringa bashi a ƙurarren lokaci. Ali Gadanga bai gidadanci da kuma bakunta ba, don sosai ya sake a gidan. Ya kuma kulla abota da Mamuda da wasu ke ce masa Mudi. Akwai shi suna tare da Mudi a farfajiyar gidan kan benci suna hirar duniya. Mudi na bashi labarurrukan almara da ban dariya da abin da ke wakana a birni. Shi kuma Gadanga na bashi labarurrukan ƙauye da abubuwan da suke a gun farauta da gangi. Jinin su ya haɗu sosai. Wani sa'in ma tare suke cin abincin rana ko na dare. Hankalin Gadanga a kwance, sai dai kewar ƙauyensu da tunanin Zainabin su ke damunsa. Gashi yakan ji son ya je ya yi gangi ko fita farauta, sai dai kuma ba dama, don ko da wai Alhaji ya je ba zai bari ba. Abu ɗaya ke tsaye masa rai, ganin yadda Khalisat ke wulaƙanta ma'aikatan gidan. Da zarar tsautsayi ya sa sun yi kuskure kaɗan, to yanzu za ta yi kansu ca da faɗa, har ma ta yi ta bori a kansu ya an cire mutum a bakin aikinsa an kawo wani. Masu musu girki kuwa ta canza su ya kai sau biyar daga dawowarta daga Turai. Dije mai aiki tana kiyaye ka'idodinta, akan kare take yi mata kwamai, jiki na bari, ba ta yadda ta yi kuskure, tana mata biyayya fin yadda take wa matar gidan. Shi yasa ta yi karko a gidan. Hajiya Laila mace ce mai haƙuri, magana bata dame ta ba, sai abu akan idonta, amma da gyar za ta tanka, ba ma abin da zai ja mata ɓacin rai. Tana da gudun magana da kafa kafa. Sau da yawa in Kalisa ta yi ba daidai ba, to ba fa ta iya ta tsawatar mata in har daɗin tana gurin. Yanzu ya hauta da faɗa yana cewa an takura mata, shi kan a bar masa yar lele da sake gidan ubanta ne ba na wani ba. Duk da abin na ƙona mata rai, ba ta nuna masa, sai dai ta ja bakinta ta shiru. Hakan ne ya ƙara shagwaba Khalisat da sa ta a hanyar taɓarɓarewa. Khalisat yarinya ce mai girman kan tsiya ga rashin ganin girman na gaba da ita, ko da mutum ya haife ta ne. Mahaifinta kawai take ragawa, maminta ma dole ke barinta, a nata ra'ayin bata mata dole. Gata da faɗin ran tsiya, gata da kishi mai tsanani, ko kaya ta sako ta zuciya ta ga mai irin kayan, to daga ranar ta bar shi. Don haka ta fi saka English wears masu kama jiki kuwa. Saurayinta ɗaya mai suna Safras, wanda suke matuƙar son juna. Tun a school suke tare a abroad, a tare suka gama school. Shi ma ɗan Najeriya ne amma mazaunin Kaduna ne, iyayensa masu kuɗi ne, babansa ne mataimakin gwamna. Safaras yana son Kalisa amma son ta ya fi nashi, domin shi yana da 'yan matansa a ɓoye suna sha na bata sani ba. Ita ko bata da kowa, bata yadda ta haɗa sonsa da na kowa ba. Amma fa irin soyayya da suke yi kare ba ya tona ba. Yadda suke gudanar da soyayyarsu a Turai da suka dawo ƙasar ma basu canza ba. A gaban kowa su rungume juna suna juna kiss ba kunya. Kanta ko ta bashi ya fa ƙirga tamkar mawarta suke. Da sati 2 ko ɗaya yake zuwa Kano ya sauka a hotel ya kwana 2 a tare da ita. Amma ba ta kwana, duk dare za ta daha gida. Tana da ƙawa mai suna Kairat, wacce suka haɗu a shafin yar manya ce ita ma, dan da bodyguard take yawa babanta kusa ne a ƙasar nan. Kairat yar ƙarya ce ta buga a jarida, ba ta mu'amala da 'ya'yan talaka, ba kuma ta soya da ɗan talaka, ga isa da ji da kai, dan ma da abin dan abin. To masu sauraro, bara mu tsaya a nan, za mu dama ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah cikin wannan labarin da muke kawo muku na Matar Ɗan Ƙauye. Kaka ƙara kaka ya za ta kasance? Ga Ali Gadanga ya zo birni. Ga kuma Kalisa da 'yar birni 'yar wulaƙanci, shi ko Ali Gadanga bai jurar wulaƙanci, za mu gaya wannan zama zai kaya. Masu sauraro, da wannan nake mai cewa bisalam, sai mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya.